مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, ya ikhwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yan uwa, na yi ta jiran NEPA, na yi ta jiran NEPA, NEPA bai zo ba, kuma na ga dare yayi. A yau dai na ga wannan shirmemmen yaro, wato Baffa Hotoro. Baffa Hotoro yana ainihin raddi zuwa ga ainihin 'yan Tijjaniya baki ɗaya, ko ya keɓance in ce zuwa ga wani malamin mu Alshek Abul Fatahi Sani Attijani, zakin faida, dodon Wahabiyya, dodon Izala, a kan maganar da Malam Daurawa ya yi, wanda yake cewa tauhidinka ba ta inganta, ba ta tabbatuwa sai da girmama annabi. Addininka ba ta karɓuwa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala sai da girmama annabi a cikin addininka. In akwai raina annabi ko kaskanta wata daraja ta annabi, to wannan addininka ba za ta karɓu a gurin Ubangiji ba. Sai har Malam Abul Fatih ya zo yake cewa duk sallanka, duk zakkanka, duk hajinka, duk imaninka, duk komai ɗinka bai yiwuwa, bai yiwuwa in ba tare da annabi ba. Kuma dukkan wani abun da kake yi, in dai babu annabi ciki, baka ganin darajar annabi da girman annabi, wannan abun banza ne sunan shi. Sallanka ya tafi a banza, ibadanka ya tafi a banza, zakkanka ya tafi a banza. Don dalilin me? Annabi shine a gaban sallah, shine a gaban zakka, shine a gaban dukkan wani ibada. Dalili shine idan ka zo kalman shahada, kalman shahada ita kaɗai ta isi ta baka kai munafiki amsa. Ba yiwuwa ka zo ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna salata, aw wa ashhadu anna zakata, aw wa ashhadu anna siyam. Babu wannan, sai dai ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kuma kaga ibadan ka ba ta yiwuwa ta karɓu dole sai da sunan annabi a ciki, kuma sai da annabin a ciki. Ibadan ka kafin ta karɓu sai da annabi. Kiran sallan ka ba ta yiwuwa sai da annabi. Ikaman ka ba ta yiwuwa sai da annabi. Sa'annan ainihin sallan ka ba ta yiwuwa sai da faɗin annabi da umarnin annabi a cikin sallan, kafin sallan ta karɓu ta inganta, kuma sai ka yi koyi yadda ya yi. Ko kiran ji a atayya, ko kiran sa a atayya bauta ne. Ban gane abin da wannan mushrikin ke cewa wai mu sufaye kawai kowa ya koma bautan annabi. Kamar yaya kowa ya koma bautan annabi? Ka yayi tambayar da ni ban ma gane me yake nufi ba. Bautan annabi kuma? Don Allah, waye ne yau ya fito ya ce ma ka zo ka yi bautan annabi ba bautan Allah ba? Allah shi kaɗai ake bautawa. Allah shi kaɗai ake bautawa. Amma a cikin bautan dole sai da annabi a cikin bautan kafin bautan ya dawo bauta. Idan babu annabi a cikin bautan, bautan sunanta zero. To don me yasa kuma da ka zo ka ce mini wai ni mu sufaye da mu koma bautata ma annabi? Kamar ya kun ce muna bautan kabari, kun ce muna bautan shehunne, kun ce annabi ma muna bauta mishi, kamar yaya? Wani irin bauta muke masa? Wani irin bauta muke masa? Wace irin bauta? Muna so mun kalubalance ku, ku fito ku mana bayani wani irin bauta muke masa. To na ga dai cikin sallan mu ma sai da shi, cikin azumin mu sai da shi, cikin zakkan mu sai da shi, cikin aikin hajjin mu sai da shi, cikin umran mu sai da shi. Dole dukkan wata ibada dole sai da ci a cikin wannan ibadan kafin ibadan ya dawo ibada. Duk wata ibada idan babu ci, ibadan ba ibada ba ce, Allah ma bare karɓe ta ba. Kuma Qur'ani ta zo tashi mu so annabi fiye da dukiyanmu da yaranmu da kanmu da komai. Aka rama kallahu a Qur'ani kara Allah ya faɗa.
Mu so annabi fiye da me? Fiye da kanmu, da dukiyanmu, da matanmu, da yaranmu, da iyalanmu kaf. Kuma mu girmama annabi, kuma mu ɗaukaka shi, kuma Allah ne yake shi ya ɗaga shi, kuma shi ne shi ya siya shi. Wa rafa'ana allazi anqadha dhahraka wa rafa'ana laka zikraka. Suna da gani a Qur'ani ko ina inda haga Allah sai ka samu war rasulihi, manzon Allah a gurin. Inda ka samu Allah, ko ina ka samu Allah, sai ka an ce la ilaha illa, sai an ce Muhammadu Rasulullah, wa adiyu Allah wa adiyu Rasul, ya ayyuhal ladzina amanu billahi wa rasulihi. Ko ina ka samu Allah da annabi suna haɗe kif kif. Kai ka zo ka ce da ka raba mu, kuma kana mana tambayan isgilanci. Tambayan isgilanci ne ke mana, tambaya ne wallahi wadda idan yake mana tambaya ce ta isgilanci. A cikin Suratul Bakara aya na 166, inna ma ya amurukum bisu'i wal fashai wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Yana umurtar mutane su dinga, yana umurtar mutane zuwa ga aiki, mummunan aiki, kuma yana kira zuwa ga alfasha, kuma yana tambayar mu faɗi wani abun da ba mu sani ba zuwa ga Allah. To wani irin tambaya kake so? Ai yanzu mu muke ma tambaya. Kace wai mu muna bautan, yanzu mu damu mu dole mu sufaye kawai abun da muke buƙata shine a koma bautan annabi. To wani irin bauta muke kira a zuwa ma annabi? Kawai shine ƙalubale da muka yi ba gurinka, malam jahili. Wani irin bauta malamin sufaye suke kira a je a bautata ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na ji kake faɗa a wani ainihin karatunka da kai a wannan da wannan kaya a cikin wannan motan yayi wannan karatu? Muna in kuma ya faɗi haka, to ne ya ce fa ya san ba wani abun, karya ne, shuwa-shuwa ne kawai da damfara da sun ɓata aƙidun wasu. Sai ya murɗa zai ce ai muna ɗaukar hakkin Allah muna ba ma annabi. Wani ai wani hakkin Allah muka ɗauka muka ba ma annabi? Duk wani hakki da haga malamai sun tabbatar, to hakkin ya tabbata akan Annabi Muhammad, hakki ne da shi zai iya yi. Mutum Allah shi yake kashewa, shi yake rayawa, shi yake azurtawa, shi yake talautawa, shi yake ba da mulki, shi yake kwashe mulki, shi yake dukkan wani, shi yake ruwa, shi yake fidda sirrai, shi yake nunar da su, shi yake kula da mu, shi yake komai ɗinmu, shi yake komai namu. Amma menene daga cikin aikinsa? Akwai abin da ya wakilta, akwai abin da ya wakilta ma bayi. Shi dai kuma sai ya so ka samu, in bai so ba za ka samu ba. Bawa sai ya ma sanadiyan wani abu ta mai ta ainihin kaddara daga gurin Ubangiji, kaddara a gurin Ubangiji. Amma sai mutum ya zo ya dinga wasu maganganu da baka gane ma shi karan kanshi, wallahi ya dai zauna ne kawai saboda daɗin siɗin mota ne kawai, ya ce bari ya ɗan nuna ma duniya na cikin mota, sai ya ɗauko wannan maudu'in da shi ma ya kasa kare kanshi akan wannan maudu'in ne. Ban gane wa'innan me suke nufi ba. To cin kana inkarin cewa kamar abun da ne na fahimta, kamar yana inkarin cewa bautanka zai iya tabbatuwa ko da ba girmama annabi, kamar abun da ni na fahimta a gurinsa. Kuma baka isa ba, dole yadda ka san sai da Allah kafin komai ya karɓu ya tabbatu, to wallahi kuma dole sai da annabi kafin komai ya tabbatu. Wallahi wannan ka yadda in dai har in ka zo kalmar shahada ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ba ka shiga musulunci sai ka ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Amma kuma malamai sun yi ittifaqin cewa in ka zo ka ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka shiga musulunci. Ya kamata mutane irin wa'innan mun ce a daina ma barin su suna irin abun da suke, a ja musu kunne. Menene haka? Me haka? Menene ribanka a irin wa'innan kalamai, a irin wa'innan maganan da ka fito kake ta ainihin yi?
Sabida dai sai dai mu mun ce dole sai annabi ya yi, ko kuma kai kuma ka rantse dole sai ka kaskanta annabi kenan. Na wani banka me koyarwanka take nufi akan wannan topic da ka tattauna yau? Ba amfanin wannan topic da ka tattauna, ba ta da fa'ida wallahi. To mu mun kalubalance ka, wani irin bauta malaman sufaye suke umurtar mu mu bautata mu annabi? Wani irin bauta ne wannan? Mu dai bautan mu duk mun sani sai da Allah, kuma mu muna da yakinin cewa ibadanka, imaninka, tauhidinka, ikhlasinka, aikinka bai yiwuwa sai da annabi ne a saman su baki ɗaya. In annabi yana kasa da su a cikin zuciyanka, aikin banza kai. Wannan shine fahimtar mu. Ba mu da wata fahimta, kuma wannan ita ne fahimtar magabata baki ɗaya. Kadi hadisi fa ya zo nasi, ba abun da duk cikin bauta menene yafi girma daga tauhidi fa sai sallah. To sallan ma fa idan kana yin ta annabi ya kira ka, da ka yanke ta. Yanke ta yake, ka zo ka ji me ya faɗa maka, ka je ka dawo kuma ka jona inda ya siya. Ka ji fa, babba izala, ku ji tsoron Allah wallahi. Wallahi ku kiyaye gaban ku da Allah. Mai wannan karamci, mai wannan darajar, mai wannan ɗaukakan, da shi da ka fito wai tallan wai a hakan kana da'awan tauhidi, a hakan da shi da ka fito kana ja ana shewa ya kai kana shewa bai kai ba. Sallah fa yanzu kai idan kana sallah in kai ya fitta ma na masallan ka ta bashi, zuciyanka ma ya fita daga cikin sallan, ka tafi tunanin wani abu, ana ganin sallan ka ma ta ɓaci. Kallashe kallashe ko waige bare magana ba babu ita a cikin sallah in kai sallan, amma fa ci kana sallan kawai in ya kira ka dole ka amsa kiran shi, kuma dole ka je ka ji me zai faɗa ma, kuma in ka dawo an yadda ma in ka dawo ba sake ta da ikama ba, in a face kake jonawa da kai, in a tura jona da kai, in ruku da kai ruku'un da kake ka jona ka ci gaba. Kai ma ka san dai mai wannan matsayin ya fi ƙarfin abun da kake tunani a kwakwalwanka. Duk yadda kake so ka wawantar da kwakwalen mutane, ba za mu taɓa bari ba, kuma ba za mu taɓa yadda ba, ba za ma mu ji ba wallahi. Don haka mu ba mu ga wani, mu kai ni wallahi na kasa fahimtar wasu ya suke ji wallahi tallahi. To Allah ya shirya da mu, Allah kuma ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, ya ba mu nasara. Kuma in ka tambaye mu, ka tambaye mu abin da muka san da mu faɗa maka. Mu ba mu san wani bauta da malamin mu suke kiran mu mu je mu ma wani koma bayan Allah ba. Duk wani malamin mu yana kiran mu mu zo mu bautata mu Allah, kuma mu so annabi, mu girmama shi, mu ɗaukaka shi fiye da komai ɗinmu. Wannan shine abin da malamin mu suka koya mana. Amma koma bayan wannan mu ba mu san wani abu ba. Mu wannan shine muka sani, mu bautata ma Allah, kuma me, kuma mu girmama annabi, mu so annabi, mu kambama shi, wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, kuma mu wasu sabbihuhu bukratan wa asila. Kuma wannan shine aikin mu. Jahili ka ji kai idan aka ma salati, ana ma salati ne, amma shi fa in ka mai salati Allah shi dai ma 10. Ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ni Allah ya min guda 10. Inna Allaha wa malaikatihi yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Mai wannan matsayin, mai wannan mukamin, mai wannan darajar, wai da shi wasu cirmammu fisararru suke gada shi a cikin al'umma. Kai, Allah ka samu cika da imani. Allah ka samu cika da imani. Allah ka bar mu da annabi, kuma Allah ka cika zukatanmu da son annabi da ƙaunar annabi. Allah kar ka bari da'awan wa'innan ya rasa zukatanmu mu daina ganin girman annabi ko darajar annabi. Allah kar ka bari haka ya faru da mu. Allah ka kara rufa mana asiri, ka tabbatar da mu akan sunnan annabi Muhammad, akan daidai. Allah ka ɗaura mu akan daidai, Allah ka kasan daidai mu mu santa ba. Allah ka ba mu sa'a, ka ba mu nasara, ka suturta mu, ka karrama mu, ka buɗa mana, ka saukar mana da arziki da wadata da falala da ni'imomi baki ɗayansu. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, أستغفرك وأتوب إليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد يا رب العالمين. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.